Cap dokin Jibril, sai ƙasan ya dinga zama kofaton, sai ƙasan ya dinga zama green, kamar ciyawa green. Sai Shaidan ya ce ma Musa Samari, "Ɗiba ƙasan, zai yi amfani gaba." Shi Shaidan aikinsa, duk abin da ake yi a duniya, annabawan na, sai Shaidan ya zo. An zo ana shawara a zamanin Manzon Allah, yaya za a yi a yi da Manzon Allah? Bari mu yi shawara, za mu kore shi a cikin garin Makka. Sai ya ce a'a. Ya zo hall ɗin Darun Nadwa, aka ce, "From nowhere, from where ka zo?" Wa gateman, "Daga ina ka zo?" Ya ce, "From Najadu." Najadu na state ne a Saudi Arabia yanzu. Ya ce, "Daga Najadu nake." Ya zo da siffan tsoho. Aka ce, "Oh, tsohon Najadu ne. To ga wannan tsohon daga Najadu ya zo, ku bar shi." Abin da ake nufi kenan. To tsohon banza sai a ce tsohon Najadu, kun gane ko? Sai ya ce, aka ce ga tsohon, jikin shi na makyarkyata. Ya ce, "Zan je an ba da shawara." Aka ce ku bar shi. Aka bushe, "Allow him, allow him, allow him, ba shi seat." Aka ba shi seat, ya zauna. Ya ce, "Zan yi magana." Aka ce, "To menene magana?" Ya ce, "In kun kore shi, in ya tafi zai je ya haɗa team su yi ƙarfi, za su zo su yaƙe ku. Wannan shawaran na yi cancel ɗin shi." Aka ce, "Gaskiya ne, ranka daɗe tsoho." Ya ce, "To shawara na biyu da kuka ce za ku kama shi ku ɗaure, in kun ɗaure mabiyansa za su je su yi ƙarfi, za su zo su yaƙe ku su ƙwace shi. Wannan shawarar na yi cancel." Suka ce, "Daidai ne, tsoho." Ya ce, "Shawaran ƙarshe abin da zan baku, ni a matsayina na dattijo wanda muka daɗe a duniya, ko yanka shi ko kashe shi." Sai suka ce, "Madalla." To shine wannan da suka zo za su mishi wannan, da suka zo za su kewaye gidan, ya ɗibo ƙasa ya barbaɗa musu a kai. Wanda ya leading ɗin abun shine Abu Jahil. Jahil shine leading ɗin abun. Wannan har wannan abun nan, makwabcin shi ya leko, wannan makwabcin shi ya leko, yana cewa, "Kai, ka rabu da Sayyidina Ali, kana ɓata lokacinka." To kun gani. Abu na biyu da Shaidan yayi, lokacin da aka zo aka tsaya za a yi yaƙi zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Shaidan ya zo ya ce, "Ni zan taimake ku." Sai zo wajen masu bautan gunki ya ziga su, ya ce, "Ni jarumi ne." Gashi nan sai ya hau doki, ya barazana, ya wasa da wuka, ya ce, "Zan kakkashe su, ku zo kawai ku gwabza." Da ya zo ya ce ya ziga su, ya yi barazana, ya ziga su, aka yi ihu. Ba san Shaidan ba ne. Sanda aka zo za a yi face to face, da ya ce shi ne a gaba, can sai falla da gudu, ya ce, "Ni na ga abin da ba ku gani ba." Ashe mala'iku ya gani.